Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkanmu da wannan lokacin, ga kanin labaran duniya. Rundunar sojin Najeriya ta halaka 'yan ta'adda da dama a wasu hare-hare da ta kai ta sama a yankin Shiroro na jihar Neja. Mahukuntan Sudan ta Kudu sun daƙile shafukan sada zumunta kwanaki bayan sake barkewar tarzoma. Gobarar daji ta afkawa California na Amurka, inda aka buƙaci mutum 50,000 su ƙaurace wa mahallansu. Hamshakin attajirin Amurka Michael Bloomberg ya ce zai cike gurbin kuɗaɗe da hukumar sauyi yanayi ke buƙata muddin Amurka ta fice daga yarjejeniyar da ta kafa ta. To ga labaran yadda suke. A ci gaba da ƙoƙarin murƙushe ayyukan ta'addanci a yankin arewacin Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta samu nasarar halaka 'yan ta'adda da dama yayin jerin hare-hare ta sama da jiragen yaƙin ta suka kaddamar dajin Alawa da ke karamar hukumar Shiroro a jihar Neja. Cikin sanarwar da ta fitar a yau Alhamis, rundunar sojin Najeriya ta musamman, wato Operation Fansan Yamma, ta ce an samu nasarar ce a ranar Talata da ta gabata. Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto ya bayyana dalilan da suka sanya kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu.
Dori ina ɗaya daga cikin waɗanda sun san sojojin Najeriya suna iyawa, domin sun je kawo zaman lafiya ƙasashe daban-daban na duniya kuma sun yi nasara. Abin da ya ɗora faruwa a Najeriya shine rashin adalci da kuma cin hanci da rashawa. Waɗanda ka zuwa can gaba su yo yaƙi ba a ɗauki hakkinsu ba na abin da a hakkinsu a ba su, sannan kuma a kula da su da lahiyarsu, in kuma sun samu jikkata wajen yaƙi shiga an yi musu abin da ya kamata, in kuma Allah ya anshi rayuwarsu shiga an kyautata ma na bayansu, an ba su haƙƙinsu cikin girma. To yanzu nan kuma da aka samu sauye-sauye, ai an fara murna da irin nasarori waɗanda suke samu. Babban sauye-sauye shine duk manyan sojojin an burkuce su, wannan an jewa hicen, wannan an jewa hicen. Don haka su kuma an fara yi musu biyan bukatocinsu da kuma kawo musu makama aiki. Don haka abin da mu muke fata, kada a ɗauki kafa. In an ci gaba haka da ake yi, insha Allah za a yi nasara.
Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo kenan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana buƙatar dala miliyan 910 domin tallafawa ayyukan jin kai a Arewa maso gabashin Najeriya mai fama da matsalolin 'yan ta'adda da 'yan bindiga, wadda jerin ambaliyar ruwa ta gugurta a 'yan tsakanin nan. A sanarwar da ta fitar jiya Laraba, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce aƙalla mutum miliyan 8.700 ke buƙatar agajin gaggawa a jihohin Adamawa, Borno da Yobe. Ƙungiyar masu masana'antu ta Najeriya ta ce akwai kayayyakin da suka samar na kimanin tiriliyan 1.4 da ba a sayar da su ba a shekarar 2024 da ta gabata, saboda hauhawar farashi da ke sanya mutane gaza sayan kayayyakin da yawa, baya ga tarin matsaloli da fannin ke fuskanta. Shugaban ƙungiyar reshen jihar Kano da Jigawa, Muhammad Bello, ya yi mana ƙarin bayani.
Wannan kaya da ba a siyar ba, akwai abin da ake cewa na farko supply da demand. Kamfaninnika da yawa suna ɗaukan abin da suka yi producing the previous year, sai su ce za su yi supply ɗinsa this year, su ƙara wani abu da tunanin za su siyar da kayan nan. To amma unfortunately sai demand daga customers kuma ya zama very low. Na farko, me zai ja rashin demand din? Purchasing power na mutane, saboda economic situation kuwa hawa-hawan farashi, mutane za su dinga concentrating necessities. Duk abu da bai zama necessity ba, mutane ba za su siya ba, za su bar shi gefe. To za ki ga a lot of company da yawa wanda suka yi producing abu wanda abubuwan su ba necessities ba ne ba, babu demand, ko naira ta faɗi, kuma most of kaya da ake sarrafa a Najeriya wa cost of production ya tashi, an samu ƙarin kuɗin wuta, akwai ƙarin haraje-haraje da suka tashi, da duty ma da ake biya na in ka shigo da raw materials ɗin da ya ƙaru, da sai ya zama kuɗin da ake kashewa wajen sarrafa kaya ya tashi. Su kuma consumers babu purchasing power, tunda abu farashi ya tashi ba za su iya siya ba.
Muhammad Bello na ƙungiyar masu masana'antu a Najeriya. To hukumar binciken kafafen sadarwar wayoyin hannu ta duniya ta ayyana Ghana a matsayin ƙasa ta farko a duniya da maki 95.6 da ta yi fice wajen tsara ka'idojin hada-hadar aika kuɗaɗe da kuma kasuwancinsu ta wayar hannu, wato mobile money a turanci.
Wakilin Shamun Abdallah Bako na ɗauke da cigaban labarin.
Duk da wannan nasarorin, rahoton ya nuna damuwa game da tsarin harajin lantarki wato e-levy, cewa irin waɗannan harajin sun rage yawan hada-hadar kasuwancin aikewa da kuɗi a kan wayan tarho, lamarin da ya kawo tsaiko ga ci gaban kasuwanci da kuma hadadar kuɗi. Ayatullahi Usman dillali ne na aikewa da kuɗi a kan wayan tarho wato mobile money.
To yanzu aikinmu na mobile money na yanzu mun ga kamar security nan yayi yanzu yayi ƙarfi sosai. Yanzu aikin nan da kashi wani zai zo ya cire kuɗi ko wani zai sata kuɗin wani kan mobile money nan bai easy ba, domin lokacin da aka tsohon gwamnati suka kawo na e-levy nan, e-levy na tax nan, shi ya bar wani lokaci ne, wannan lokaci kamar within 6 months ne ya bari aikin nan na so ya je ƙasa.
Ko shin su menene dalilan da ya sa aka ayyana ƙasar Ghana matsayin ƙasa kyawun tsari na aikewa da kuɗi akan wayan tarho to mobile money? Ga dai bayanan Alhakim Sabre.
Yasa cikin ababen nan suka duba suka ba Ghana martaba na farko cikin mobile money transactions nan shine transparency. Komai da ke tafiya ba ɓoye cikin charges na ke kan mutum na iya gani. Sa'annan kuma suka yi batun authorization wanda Ghana ta samu 15%, ba za ka kai wannan ba shi dai kana da ka samu license.
Masanin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ta ɓullo da tsarin nan na aikewa da kuɗi da kuma kasuwancin kuɗi akan wayan tarho. Dalla Shamun Bako, Kira RFI.
Jam'iyyun hamayya a Mali sun buƙaci shirya zaɓe cikin gaggawa a wata sanarwa da suka fitar jiya Laraba. Jam'iyyun waɗanda suka haɗa M5 da Mali Kura da Adema da Passage da kuma Yelema da kuma PS sun bayyana matuƙar mamaki kan yadda shugaban mulkin soji Janar Assimi Goita bai ambato bashin shirya zaɓe a jawabinsa na sabuwar shekara ga 'yan ƙasar ba. So biyu gwamnatin mulkin sojin Mali ke ɗage lokacin mai da mulki ga farar hula ba tare da cikawa ba. Dan uwa ga shugaban Chadi Adam Debi Itno da yanzu haka ke gudun hijira a Masar ya zargi magajinsa Muhammad Idris Deby da lalata ƙasar, yana mai danganta shi da maƙetaci. Cikin wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da ya aike daga inda yake gudun hijira, Adam Idris Deby, wanda ya shafe shekaru 10 a Masar, ya zargi ƙaninsa Marshal Muhammad Debi da jefa ƙasar cikin yaƙin basasa domin biyan bukatun kanshi. Wani mai sharhi game da al'amuran siyasa da ya buƙaci a sake sunansa ya ce kanun iyalan gidan Debi ya kasance wato a rarrabe tun bayan mutuwar mahaifinsu Idris Deby yau da kusan shekaru 3 da suka gabata. Waɗannan labaran na zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Mahukunta a Sudan ta Kudu sun daƙile dandalin sada zumunta na Facebook, TikTok da sauransu a tsawon kimanin kwanaki 30 bayan da masu amfani da su suka yi ta wallafa hotunan bidiyo da ke nuna yadda aka kashe 'yan ƙasar a jihar Aljazira ta Sudan, lamarin da ya haddasa mummunar tarzoma. Yanzu haka dai hankula sun kwanta a birnin Juba na Sudan, sai dai 'yan Sudan da suka bayyana aniyar komawa gida sun shiga tsaka mai wuya, kamar yadda Muktar Abubakar ya bayyana.
Akwai waɗanda suka ce suna so su koma Sudan, amma ga wanda ya rasa komai kuma ba shi da wata ajiya ba zai iya komawa ba. Da farko yana buƙatar gudunmawa, taimako daga ofishin jakadanci da abokai domin ya maye gurbin abubuwan da ya rasa, kuma yana buƙatar yin aiki na wasu 'yan watanni kafin ya koma.
Muhammad Muktar Abubakar Muktar kenan, wani ɗan asalin Sudan ta Kudu. Majalisar Ministocin Gabon ta sanar da cewa za a gudanar da babban zaɓen ƙasar ranar 12 ga watan Afrilun bana, abinda ke kawo ƙarshen mulkin soji da ta kifar da gwamnatin farar hula a shekarar 2023. Taron Majalisar Ministocin da aka yi a fadar shugabancin ƙasar ya tabbatar da cewa za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a ranar Asabar daidai da 12 ga watan Afrilun wannan shekara. Ƙwace mulkin ƙasar da shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar Brice Nguema ya yi na daga cikin juyin mulki hausa takwas da aka yi daga yammaci zuwa tsakiyar Afirka tsakanin shekarar 2020 zuwa 2023, abin da ya kawo ƙarshen mulkin iyalan gidan hamɓararren shugaba Ali Bongo. Bangarori da ke rikici da juna a Ethiopia sun fara amfani da ƙirƙirarriyar fasaha da labaran ƙarya wajen ruruta rikicin ƙabilanci. Ƙwararru sun ce a wannan ƙasar da galibin al'ummarta ba su je makaranta ba, sama da mutum miliyan 36 ne ke amfani da hanyoyin sadarwa na intanet. Habasha, ƙasa ta biyu mafi yawan jama'a Afirka baya ga Najeriya, Na da yawan mutum miliyan 120 da suka rarrabu zuwa ƙabilu daban-daban. To waɗannan labaran kuna sauraron su ne daga nan sashen Hausa na RFI. Hukumomi a Amurka sun umarci sama da mutum 50,000 su fice daga jihar California yayin da aka samu ɓarkewar wata sabuwar gobarar daji da ta sake ɓallewa tare da wato ci gaba da ɓanna a birnin Los Angeles. Shamsiyya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Wutar dajin da ke ci a Los Angeles tun a farkon watan Janairu ta tirsasa wa ma'aikatan kwana-kwana a yankin aiki babu ji ba gani, inda suka shawo kan wutar a manyan yankuna biyu da ta fi wa illa a tsakiyar birnin. Babban jami'in tsaron yankin Los Angeles Robert Luna ya ce gobarar da iska ke rurawa ta tirsasa kwashe mutum 31,000 saboda irin barazanar da take yi ga rayuwar jama'a. Cikin 'yan sa'o'i ne dai wannan wuta da ta tashi ta yi mummunar barna da ta kai kwatankwacin 2/3 na wadda aka gani a ranar 3 ga watan Janairun shekarar 2025. California dai na fuskantar yanayi na fari, abinda masana suka ce shine ya lalata bishiyoyi da ciyayi da danshin ƙasa, wanda ke haifar da tsananin zafin da ya kai ga ruruwar wutar. Gobarar dajin ta lokacin sanyi da ba kasafai aka saba ganin ta ba na neman zama har dare, yayin da ake ci gaba da yaƙi da ɗumamar yanayi.
Shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar sake laftawa Rasha wasu takunkumai idan har bata amince da cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yakinta da Ukraine ba, matakin da ya ce baya nufin ƙuntatawa Rasha. To da ya wato fadar Kremlin ta ce a shirye take wajen hawa teburin tattaunawa idan har aka baiwa kowane ɓangare damar da ya kamata. Kan haka muka tuntuɓi Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, masanin siyasar ƙasa da ƙasa, ga kuma tsokacin da ya yi.
Shugaba Trump yanda ya yi ƙoƙari ya yi settling ɗin rigimar Gaza kafin ma ya hau office, ko kuma idan ya hau office ce 'yan kwanaki zai resolving ɗin yaƙin da ake yi na Ukraine da Rasha. Nan da ya hau shi ne ya fara tuntuɓar shugaba Putin. Dama tun kafin yanzu sun tuntuɓi juna. Shi shugaba Trump ya ka shawarwari wanda ya ce har za a zo a aje sojoji na tarayyar Turai a nan Ukraine, ta kuma Rasha ta ce kusan ba ta yadda da wannan abin ba. Lavrov shi ya yi wannan maganan cewa su ba su yadda da wannan shawarar na Trump ba, cewa wurin da suka kwata su ba za su taɓa barinsa ba. So abu ɗaya da za a yi wajen wannan abin shine cewa ya kamata a sake koma a zauna, saboda takunkumin da shugaba Trump yake tunanin zai jefa ma ƙasar Rasha kusan ba za ta yi aiki ba. Kuma kun san shugaba Putin shi ba ƙananan shugabanni bane na duniya wanda tuntun da 1962 suke gwagwagwa da Amurka akan irin wa'annan sa'in sai. Da dai za a fahimci juna zai fi a ce an sasanta, amma kusan kowa ya sani cewa ƙasar Rasha ba za ta ba da wuraren nan ta ansa ba.
Gwamnatin riƙon ƙwaryar Siriya ta sake nanata anniyar gudanar da zaɓe bayan aiwatar da sauye-sauye a kundin tsarin mulkinta da nufin sake gina ƙasar cike da fatan bin sahun manyan ƙasashe a cikin nahiyar ta Asiya. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
Yayin jawabin gaban taron tattalin arziki na Davos da ke ci gaba da gudana a Switzerland, ministan wajen Syria Asad Hassan Al-Shibani ya ce yanzu haka ƙasar na aiki tukuru wajen komawa turbar dimokuraɗiyya tare da getta hulɗar da ke tsakaninta da sauran ƙasashe. A cewar Al-Shibani, ƙofa a buɗe take ga masu zuba jari a cikin Syria ta kowace fuska. A ƙoƙarin da gwamnatin riƙon ƙwaryar ke yi na ganin ta farfaɗo da tattalin arziki a wani yanayi da tuni aiki yakan kama wajen gyaran ɓangarorin makamashi da lantarkin ƙasar bisa taimakon wasu ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya. Ministan wajen na Siriya ya bayyana cewa ƙasar na da nufin baza komar tattalin arziki kama daga kamfanoni zuwa sashen yawon buɗe ido da ma sauran muhimman sassa don bin sahun ƙasashen Saudi Arabia da Singapore, waɗanda ya ce su ne Damascus ke fatan koyi da su wajen samar da sassan gina ƙasa da bunƙasa tattalin arziki. Yanzu haka dai Siriya na shirin samar da wasu gyare-gyare a kundin tsarin mulkinta da zai buɗe ƙofar gudanar da zaɓe don komawa turbata dimokuraɗiyya.
To idan muka sake koma Amurka, hamshakin attajirin ɗan ƙasar Amurka Michael Bloomberg ya ɗauke alkawarin cike gefen da za a samu a kuɗaɗen da ake tattarawa hukumar kula da sauyi yanayi ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato da ONU Climat domin magance matsalar ɗumamar yanayi da zaran Amurka ta shanye gudunmawar da take baiwa hukumar da ya kai euro wato miliyan 88. Amurka ke ɗaukar nauyin kashi 22 bisa ɗari na kuɗaɗen gudanarwar hukumar kula da sauyin yanayin. A ranar Litinin da ta gabata, sabon shugaban Amurka Donald Trump ya rattaba hannu kan yarjejeniyar janye ƙasarsa daga Hukumar Lafiya ta Duniya da kuma yarjejeniyar birnin Paris kan sauyin yanayi.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwa game da yanayin tsaro a Colombia bayan da wani rikici tsakanin ƙungiyoyi masu safarar ƙwayoyi ya yi sanadiyar mutuwar aƙalla mutum 100.